نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi 16 ga watan Rabiu Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2023. A satin da ya gabata mun yi tashi akan matashiya, ko mun yi karatu akan matashiya ta wato hijirar da aka yi ta farko zuwa Habasha, sannan kuma muka shiga akan matashiya ta dawowar wato muhajirai daga Habasha zuwa Makka. Mun ji kuma sababin da malaman tarihi ke ambatawa na dalilin da yasa suka dawo. Mun ji sababi na daidai, mun ji kuma wanda yake na kuskure. Shine a nan malam bayan ya gama mana da bayani na nuna cewa ruwayoyin da suka zo akan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta farkon suratul Najmi, wato musulmai da mushrikai suka yi sajda tare da shi, labari ya kai ma mutanen musulmin da suke Habasha cewa wato mutanen Makka sun musulunta, cewa wannan bai inganta ba ta fuskoki na sanadin hadisin da kuma abin da ma matanin hadisin yake ɗauke da shi. Shine ce walakin lam yusma an ayyi wahidin min rijalatihin wal mutasaddirina lil inadi minhum an qala. Cikin dalilan da suke tabbatar da cewa hakan bai faru ba, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yabi gumakansu ba, shine tun bayan da wannan abun ya faru har zuwa Annabi sallallahu alaihi kuma zuwa ga mahaliccinsa, ba a taɓa jin wani daga cikin jaruman mutanen Ƙuraishawa da 'yan sahun gaba dai wanda ke ƙoƙarin yin magana da ƙoƙarin ganin sun toshe da awon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu ba a taɓa jin wani ya ce malaka zamamta alihatana ba'da an madahtaha, Muhammadu me ya sanya za ka zargi gumakanmu ka aibanta su bayan kuma lokaci kaza ka yabe su? Da abin ya faru kenan, da sai sun yi sai sun kafa mai dalili da irin wannan magana ɗin. Wa kana zalika aula lahum min tajrid suyuf wa bazl al rijal, domin da suna da wannan dalili kwakwara a hannunsu, to da ya fi musu sauƙi, ya fi musu hujja kwakwara a kan su ce su zage takobi su saukar da rayuwarsu a kan sai sun ga bayan da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ala annal mu'arrikhina, tare da cewa wato malaman tarihi allazina yanquluna hadhihi al-ibara, waɗanda suke ɗauko waɗannan bayanan.
Wa yaj'alunaha sababan, suna faɗa cewa ita shine dalilin liruju'i muhajiri al-Habasha, cewa shine dalilin dawowar musulmin suka hijira zuwa Habasha suka dawo Makka. Yaquluna athna kalamihim, suna faɗa a lokacin da suke magana suna cewa innal hijrata kanat fi Rajabin, cewa wannan hijratul ula da aka yi daga Makka zuwa Habasha an yi ta ne a cikin watan Rajab. Warruju'u kana fi Shawwalin, dawowar kuma musulmin da suka hijira zuwa Habasha sun dawo ne a cikin watan Shawwal. Daga Rajab sai wani wata? Sai Sha'ban, sai wani? Sai Ramadan, sai wani? Sai Shawwal. Kenan watanni nawa ne? Watanni uku ne. Wa nuzulu suratul Najm kana fi Ramadan, sai kuma suratul Najm ta sauka ne a cikin watan Ramadan. Falmudda baina nuzuli sura wa ruju'u muhajiri shahran wahid, almuhajirina shahran wahid. Kenan saukar suratul Najmi da dawowar mutanen Habasha wata nawa ne? Wata ɗaya ne kacal. To wal muta'ammilu annan ta'ammul yara anna shahar kana la yakfi fi dhalika zaman lidhahab min Makkah ila Habasha wal iyab minha. Wanda yake da nazari da tunani mafi ƙanƙanta zai gane cewa anna shahar, wata ɗaya, kana la yakfi, baya isa, fi zalika zaman, a cikin irin wannan zamanin nasu, lizahabi min Makkata ila Habasha wal iyabi minha, ba zai ka je Habasha ka dawo ba a cikin mi? A cikin wata ɗaya. Ma'ana yanzu tun da a Ramadan ne abin ya faru, wane ne ya je ya kai labari, ya ɗauki labari daga Makka zuwa ina? Zuwa Habasha. Har wani lokaci ne kuma suka yi shiri suka baro Habasha suka dawo Makka? Duka a cikin wata ɗaya. Li'annahu, domin da al'amari yake, lam yakun idzaka marakin bakhariya, a lokacin babu abubuwan hawa wanda wuta ko injin yake motsa su, tashalu sayr fil bahar, wanda wato suke iya sauƙaƙe wa mutum ya yi tafiya cikin teku. Wala talgaraf yusalul khabar islam Quraish min al Habasha, a wannan zamanin kuma babu hanyoyin sadarwa ta waya ko kuma waɗansu abubuwa daban wanda a cikin awa ɗaya ko kwana ɗaya za ka iya isar da saƙo kilomita 500 ko 1000. To ta yaya ne suka samu labarin abin ya faru har suka yi shiri har suka dawo? Wannan kaɗai yana nuna ma cewa wannan ƙissar akwai abin dubawa a cikinta. Malice fala garabata ba'da zalika in qulna. To duk bayan abubuwan da suka gabata muna iya cewa ba mamaki idan muka ce inna hadhihi al-khirafa min mawdu'ati ahli al-ahwa'i. Wannan ƙissar da aka ƙirƙira ta ƙarya to yana daga cikin ƙirƙire-ƙirƙire na wato masu son zuciya, allazina ibtala Allahu bihim hadha ad-din, wanda Allah maɗaukin sarki ya jarbe wannan addinin musulunci da su. Walakin alhamdulillahi, sai dai cikin godiyar Allah, faqad manna alaina bi hibzi kitabina almajid, Allah maɗaukin sarki ya yi mana ni'ima da baiwa babba ta hanyar wato yadda ya tsare mana littafin mu mai girma, alladhi yahkum bainana wa baina kulli muftarin kazzab, wanda shine wato Allah maɗaukin sarki ya sanya abin zai hukunci tsakaninmu da dukkanin wani mai ƙirƙiren ƙarya tintirin maƙaryaci. Fa fi surati nafsiha, a cikin ita wani suratar suratul Najmi, sai Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa. Sai tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin abin da zai faɗa ba zai faɗe shi ne akan son zuciyarsa ba. Duk abin da ya faɗa saƙo ne daga Allah maɗaukin sarki kuma abu ne na daidai.
Wallazi yulqihi shaytan min akbahi ma yurwa, abinda kuma shaiɗan yake jefawa to shine mafi munin abinda ake rawaitowa. Fa kaifa yaqulu alaihi salatu wassalam aw yajri ala lisanihi mimma yabuthu shukuku fil wahyi. Fa kaifa, tayaya, yaqulu alaihi salatu wassalam, manzon Allah zai faɗa, aw yajri ala lisanihi, ko kuma zai gudana akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimma yabuthu shukuku fil wahyi, abinda zai kawo shakka da kokonto da ƙaiƙayi cikin zukatan mu'minai akan saƙon Allah maɗaukakin sarki. Ta yaya wannan zai yi? Al'amru alladhi yuridunahu as-sufaha, wanda ke shine abinda wawaye suke nufi. Raddallahu kaidahum fi nahrihim, sai Allah maɗaukakin sarki ya mayar da makirce makircen su wato a kansu. Malaci wallazi warada fi sahihi fi mawdu'i hadhihi sujud, abinda ya zo a cikin littafin Sahihul Bukhari dangane da wannan sajada da ake bayar da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, su ma mushrikai sun yi, shine ma rawahu Abdullah bin Mas'ud, ruwaya da samu daga Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'a wan najmi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul najmi, fasajada, sai sajada, wa sajada man kana ma'ahu, sai duk wanda ke tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suka yi sajada, illa rajulan akhadha kaffan min hasa wa wada'ahu ala jabhatihi, illa rajulan, face wani mutum ƙwaya ɗaya, shi da aka sun koyi aka yi sajada sai bai sajada ba. Me yayi? Akhadha kaffan min hasa, sai kawai ya ciro ƙasa daga cin tafin shi, wada'ahu ala jabhatihi, sai ɗora wannan akan goshinsa. Wa ƙala, sai ya ce yakfini hadha, ya ce ai ni ba sai na kai goshi na ƙasa na yadda suka yi ba, hakan ma ya ishe ni. Ai sajda shi ne goshi ya taɓa ƙasa ko? To nawa ya taɓa ƙasa. Fara'aituhu qutila ba'du kafiran, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce shi wannan mutumin na gan shi wata rana an kashe shi wurin yaƙi yana matsayin kafiri ba musulmi ba. Malaci walaysa fi hadha hadis adana dalala, a cikin wannan hadisin babu wani abu takamamme ko ɗan kaɗan da yake nuna ala anna allazina sajadu ma'ahu humul mushrikuna, wani kusa sai da tare shi cewa su mushrikai ne suke sajada, bal allazi yufiduhu qawluhu fara'aituhu qutila ba'du kafiran, sai na ga shi wannan mutumin ɗayan da bai yi ba an kashe shi na matsayin kafiri, annahu kana musliman, cewa ya kasance musulmi, thumma ra'aituhu, sai na ga shi irtadda, yayi ridda. Wa hadha ma hasala min ba'di du'afil qulub. Mala ce wannan shine abin da ya faru daga wasu daga cikin masu raunin zuciya, raunin imani, allazina lam yatahammalu al'adha, wanda suka kasa jure cutar wadda ake yi musu, fa kafaru, sai suka kafirta, wal iyazu billah. Minhum, cikin su akwai Aliyu bin Umayya bin Khalaf, akwai Aliyu dan Umayya, wato dan Umayya dan Khalaf. Wannan ita ce kissar da malam nan ya kawo. Ƙarshen abin da malam ya kawo wannan hadisin Buhari ishara ce kawai ya kawo jumla. Isharar da ya da jumlar da ya kawo duk akan kuskure ya kawo su. Nan Sheikh Uthaymin ya yi bayanin yadda wato hadisin ya zo. Wanda bai yi sajadan nan ba dama ba musulmi ne ba. Wanda kuma suka yi sajada, musulmai sun yi, mushrikai sun yi, mutane sun yi, aljannu sun yi.
Sannan ya kan zan inda yake.
Amma me yasa suka yi kuma ya al'amarin yake? Bari mu gama karanta abin da malam ya kawo. Malam ya ce haza, wannan haka al'amarin yake. Walamma raja'a muhajiru alhabasha ila Makka, a lokacin da wato wanda suka yi hijira musulmi suka je Habasha suka dawo Makka, Lam yatamakkan min ad-dukhul ilaiha, ba su samu damar shiga garin Makkan ba, illa man wujida lahu mujiran, face wanda ya samu wanda wato zai shiga cikin mina shi? Eh? Cikin kariyar shi, wanda ce na tsaya ma ka zo ka shiga garin nan. Fadakhala Abu Salama fi jawar khalihi Abi Talib, sai Abu Talib ya tsaya ma wato Abu Salama sai ya shiga Makka ta hanyarsa. Wa dakhala Usman bin Maz'un fi jawari Al-Walid bin Mughira, sai shi kuma wato Usman bin Maz'un ya shiga ta hanyar wato kiyayewar Walid bin Mughira. Wa qad radda alaihi jawaruhu, amma shi Usman bin Maz'un daga baya dace ma Walid, kai ni wannan tsaya man da kai ka riƙe kayanka, na fita na tsaya da kaina, duk abin da zai faru ya faru. Saboda me? Hina ma ra'a ma sana'ahu bil muslimina, lokacin da ya ga irin cutarwa da azaba da yake yi wa musulmi. Falam yara an yakuna murtahan wa ikhwanuhu yu'azzabun, sai ke ganin cewa shi ba zai yi a cewa shi an amintar da shi ya zauna lafiya ba, alhali yan uwan shi musulmi suna cikin tsokana, suna cikin azaba, suna cikin tashin hankali. Wannan shine a taƙaice abin da malam ya kawo a cikin wato abin da ya shafi dawa muhajirai daga wurin hijira. Abin da zai karfita mana wannan a fili shine yadda babban malamin hadisi a duniya yanzu ya kawo kisar a littafin sana Nabiyur Rahama, shine Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, ya ce audatul muhajirin ilal Habasha wa sababiha, dawowar muhajirai daga Habasha da kuma dalilin da ya sanya suka dawo. Ya ce fi Ramadan min nafsi sana, a cikin watan Ramadan a wannan shekarar da suka tafi, kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal haram, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito harami, ma'ana ya fito ɗakin Ka'aba. Wa fihi jam'un kabirun min Quraish, a lokacin kuma akwai taron mutane masu ɗimbin yawa na Qurayshawa a ina? A ɗakin Ka'aba. Fihim sadatuhum wa kubara'uhum, a cikin wannan mutanen da ke da yawa akwai jagororin Qurayshawa, akwai kuma dattawansu da manya-manya a cikinsu. Faƙama fihim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin wannan taron Qurayshawa ɗin. Wa faja'ahum bi tilawati suratul najmi, kawai kankace kwabo sai suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaye a cikinsu ya fara karatun suratul najmi. Walam yakun ulaika al-kuffaru sami'u kalam Allah min qablu, wannan Qurayshawan mushrikai ba su taɓa jin alƙur'ani ba kafin wannan lokaci. Li'annahum kanu mustamirrina ala ma tawasaw bihi ba'duhum ba'da, domin sun kasance suna tafiya akan tafarkin abin da sashen suke wa sashe wasici nami min qawlihim faɗarsu, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibuna. Dama sun zauna sun shirya ma junansu cewa da kun ji Muhammadu zai fara karatu ku tashi ku bashi wuri, da kun ji wani mabiyin Muhammadu zai karanta Qur'ani ku toshe kunnuwanku ku bar gurin. Shi yasa ba su taɓa jin Alƙur'ani ba. Falamma bagathum bi tilawati hadhihi sura wa qara'a adhanahum kalamun ilahiyyun khallabun, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato riske su ya karanta musu Qur'ani ba zato ba tsammani, Qur'anin ya ratsa zukatansu, magana Ubangiji ta wato ratsa jikinsu. Wa kana aura a kalamun sami'uhu qattun, ya kance shine mafi daɗin zance, mafi tsarin zance suka taɓa ji a rayuwarsu. Akhadha mashairahum wa nasu ma kanu fihi fi Fima min ahadin illa huwa wa nasu ma kanu fihi akhadhu mashairahum. Sai kawai wannan abin da suka ji sai ya sa wato bege ya kama su. Wa nasu ma kanu fihi, suka manta halin da suke ciki, suka manta cewa su fa yanzu suna matsayin masu bautar gumaka. Muhammadu nan fa shi ke cewa ai me a kaɗaita Allah, a daina bautar gumaka. Suka manta da wannan abin baki ɗaya. Fama min ahadin illa wa huwa musgin ilai. Sai wurin ya cit, kowa ya mai da hankalin shi, ya ba manzo Allah auren kunnen shi, yana sauraren karatun Alƙur'ani. La yakhtur bi balihi shay'un siwahu. Duk wani abu da suke tunani ya tafi. Allah ya sa zukatansu baki ɗaya da tunaninsu ya koma ga sauraron abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke karantawa na Alƙur'ani mai girma. Hatta idza tala fi khawatim hadhihi sura, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙarshe ƙarshen wannan sura ɗin. Qawari an tatiru lahal qulub, sai karanta waɗansu ayoyi wanda suke girgiza zukata, kamar zuciyar mutum za ta yi tsuntsu ta tashi. Summa qara'a, sai manzo Allah ya karanta fasjudu lillahi wa'budu. Yana karanta wannan summa sajada, kawai sai manzo Allah ya mi sai ya sajada. Lam yatamalak ahadun nafsahu hatta kharra sajidan. Duk wanda yake wurin mushrikai babu wanda ya mallaki kansa, kankace kobo kowa ya goshin shi akan ƙasa, shi ma ya sajada. Wa fil haqiqat, malaci haqiqa ne da al'amarin yake shine kanar rawatul haqq qad sada'at al-inad fi nufusil mustakbirin wal mustahzi'ina. Wato ƙarfin gaskiya yadda ta ratsa zukatansu, to shine tafi ƙarfin masu izgili da girman kai da tsayawa akan ƙarya. Famata malaku an yakhiru lillahi sajidina, sai suka kasa mallakar kansu, kawai sai ga sun wayi gari baki ɗayan sun yi sajada wato ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan ruwaya ce ta Bukhari da ya ruwaito. Malace wasu ka tafi aidihim lamma ahassu an jalalil kalamillahi lawwa zimamahu. Lokacin da manzo Allah yake wannan karatun haizojin kanta sajada, saboda hankalinsu baki ɗaya da tunaninsu ya kuma zuwa ga abin da annabi yake karantawa, to ba su iya mallaka hannayensu ba saboda jin magana Allah da ganin girmanta, kawai sai suka bi su ma suka yi sujada. Fartakabu ainan ma kanu yabdhuluna qusara juhdahu fi mahwahu wa infa'ihi. Sai gashi kawai su ma sun shiga sahu, an yi sajada tare da su. Abin nan ku da hakan ta suka yi sajada shine kullum ba dare ba rana suke ɓata tunaninsu da ƙarfinsu da mulkinsu saboda su yi su yi faɗa da shi, su ƙarar da shi. To wannan shine haƙiƙanin abin da ya mi haƙiƙanin abin da ya faru. Suka kenan mushrikai sun sajada ko ba su yi sajada ba? Sun yi, amma sun musulunta? Ba su musulunta ba. To wallan ma balaga hadha al-khabar ila muhajiri Habasha, a lokacin da wannan labarin ya isa zuwa ga musulmai suka hijira zuwa ga Habasha, walakin fi suratin takhtalifu tamaman an suratihi alhaqiqiyya, amma labarin da ya same su an canza mai fuska, an ƙara mai magi, an sa onga, an sa gishiri, ba yadda yake ya isa ba. Saɓanin yadda abin ya faru suka ji shi. Balagahum anna quraishan aslamat, ko sai labarin masu cewa quraishawa sun musulunta. To su kuma dama iyayensu da matansu da 'yan uwansu da gonakinsu da dukiyoyinsu duk suna yana suna maka. Me fitar da su? Tsangwama da cutarwa da azabar quraishawa. To yanzu ba shi kenan ba, sai su yi mi? Sai su dawo.
Faraja'u ila Makkata fi Shawwal fi sanatin nafsiha, sai suka dawo Makka a cikin watan Shawwal a wannan shekarar. Falamma kanu duna Makkata sa'atan min nahar, suna gab da su shigo Makka sun fara hango welcome to Makka, 'yan ƙauyuka da wato a wannan gonaki da suke Makka. Kaɗan ya rage tafiyar rabin wuni ko ta 'yan awoyi ta rage musu shigo garin Makka. To wa arafu jaliyatul amri, to daga nan ne fa sai suka samu labari na haƙiƙa. To mutanen Makka ba musulunta suka yi ba, suna nan kan shirka su da kafircinsu. Sai suka fahimci haƙiƙanin abin da ya faru na cewa sun yi sajda ne ba wai don sun musulunta ba. To raja'a minhum man raja ila Habasha, labarin da suka tabbatar su suka ce to mu kan kun gan mu ƙafa mini ci ban baki ba. Sai suka koma zuwa Habasha. Walam yadkhul fi Makkata min sa'irihim ahadun illa mustakhfiyan, ba wanda ya shiga Makka a cikin su face a ɓoye, aw fi jiwar wahidin min Quraish, ko kuma ta hanyar ya samu ne amintar da shi cikin Qurayshawa kamar da muka yi bayan ɗazu, sannan ya shiga ta hanyarsa. Malace thumma ishtadda alaihim wa alal muslimina albala'u wal adha min Quraish. Bayan wanda suka shiga a ɓoye sun shiga, waɗanda kuma suka shiga ta hanyar amintarwa waɗansu sun shiga, to haka dai kuma sai wato cutarwa da musibu da bala'u'ukan Qurayshawa mushrikai suka ƙara tsanantuwa akan musulmai. Wasatat bihim asha'iruhum faqad kana sa'abun ala Quraish ma balagahum an Najashi min husn aljiwar. Saboda haka Qurayshawa sun ƙara ɗaukan matakin azabtar da su, saboda me? Sun samu labarin cewa a lokacin suka je Habasha wajen Najashi ya karrama su, ya mutunta su, sun samu maƙwabtaka zamantakewa mai kyau a Habasha, hankalinsu ya kwanta. Walam yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam budda min an yushira ala ashabihi bil hijrati ila al Habasha marratan ukhra. Ganin yanayin da sahabban manzon Allah suka ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ba mafita, ba abin da ya dace face ya ƙara yi musu nuni cewa fa su bar garin Makka su koma Habasha domin su samu me? Su samu sauƙi da natsuwa su yi ibada. To shi kenan sai suka koma zuwa me? Habasha. Malaci ista'adda al-muslimuna lil hijrati marratan ukhra. Ana haka kawai sai musulmi suka yi shirin komawa Habasha karo na biyu. Wa ala nitaqin aswa, suka yi shiri babba mai yalwa fiye da na wanda an ka fito. Walakin kanat hazil hijira athaniya ashaqqu min sabiqatiha. Sai dai wannan hijirar ta biyu to ta so fa ta yi musu wahala fiye da ta farko. Saboda me? Faƙarta ya ƙazallaha Quraishun, Quraishawa sun falka akan cewa musulmin nan fa shiri suke su fita su bar garin nan su shammace mu. Shi yasa wa qarrarat ihbatuha, sai suka tsaya suka yi tsari, suka ɗauki matakan yadda za su hana musulmi fita garin Makka domin yin hijira. Bai da annal musulmi na kanu asra, tare da cewa cikin taimakon Allah da falalarsa musulmi sun riga sun hango abin da mushirin Qurayshawa suke yin shiri, sun shiri ta ƙarƙashin ƙasa, sun yi riga wato Qurayshawa ɗaukan mataki. Wa yassarallahu lahum as-safar, Allah ya ba su dama suka fice cikin sauƙi. Fa anjazu ila Najashi al-Habasha qabla an yudraku, cikin taimakon Allah sai ga sun isa Habasha wurin Najashi kafin Qurayshawa su samu dama su wato hana su ko su riske su su maido su garin Makka. To yanzu musulmi suna ina? Suna Habasha wurin wani sarki? Najashi.
To Hausa sun ce dama wai shi maƙiyinka kocin ruwa kai ta sai ya ce mi ka ta ma yi motsi da ka in sha wata riga zai ce to kaga su malan can gwamnatin su ce yanzu shi yasa shanawa suke. Duk ɗan motsin da za ka yi to sai ya sama ido kuma sai ya ma sharhi na abin da kuma zai zama aibi ga abin da kake a kansa. To saboda haka yanzu Ƙuraishawa sun ɗauki matakin hana musulunci a ina? A Makka. Kar baƙo ya karɓa, 'yan gida sun karɓa, su ma sun samu karan zuƙa, sun tsane su, sun cutar da su, sun azabtar da su. To sun yadda sun bar iyayensu, sun bar 'yan uwansu, sun bar iyalan, sun bar dukiyan, sun tayi can kuma. To yanzu kuma damuwarsu shine musulmi sun samu sakewa da zaman lafiya, suna yin addini. To me ya kamata su yi? Shine can ma su yi musu ƙulle-ƙulle, shi ma Najashi ya mi ya maido su a Makka. To shine nan Dr. Rijiyar Lemu ya ce sa'ayi Quraysh ladan Najashi fi raddil muhajirina, matakan da Qurayshawa da ƙoƙarin da suka yi ganin cewa lalle lalle sai Najashi ya maido musulmin nan wato garin Makka. Falamma ra'at Quraysh, a lokacin da Qurayshawa suka ga anna ashabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad amanu, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu aminci a wato Habasha, watma annu bi ardi Habasha, sun natsu sun zauna lafiya, wa annahum qad asabu biha daran wastiqraran, sun samu gari wato na zama na aminci, ba su da wata takura a ciki. I'tamaru fi ma bainahum wa husnul jawar min Najashi, musulmi sun samu kyakkyawan maƙwabtaka da kulawa daga sarki Najashi. Wa abadullaha la yu'dhihim ahadun, sun samu ƙasar da za su zauna su bauta wa Allah, su yi tauhidi, ba wanda yake cutar da su. To wannan abin sai wa Qurayshawa zafi, ya sanya musu damuwa. Sai suka yi mi? Sai suka ɗauki mataki. E itamaru fi ma bainahum, sai suka je suka kira mitin na manyan mutane. Ya kamata ku zo mu tattauna mu ga wace hanya za mu bi mu sa a maido su a garin Makka. An yi asu wafdan lin Najashi li ihdar man indahu min almuslimina ila Makkata. Sai suka yi matsaya cewa lalle mu zo mu shirya wakilai, delegate, mu yi kwamitin da za mu tura mana Najashi, waɗanda za su je su gamsar da shi domin ya maido wannan musulman su dawo garin Makka. Ba da an yuƙi'u bainahum wa bainan malikun Najashi, za su yi wannan ne bayan wato sun haddasa wata mummunar rashin fahimta tsakanin wannan musulmin da Najashi. Sai sun je sun yi makirci wanda zai ba su damar sai ya kore su. Illa anna musala hadha al-wafd bai naidin Najashi an hiwarin hadi'in dara bayna ahad al-muhajirin wa huwa Jafar bin Abi Talib wa bayna malik al-Habasha. Mala ce illa anna muthula hadha al-wafd, sai dai wannan kwamitin da su Qurayshawa suka tada, to kwamiti ne wanda lokacin zai je wajen Najashi ya wato haɗu da wakili na musulmi wanda tsakaninsu ne an kai tattaunawa ta ruwan sanyi domin a ga cewa su Qurayshawa suna ƙoƙarin su ga cewa sun gamsar da sarki Najashi ya taho da me ya maido shi, kuma yana ƙoƙarin ya kare wato musulmai. Wanda ya wakilci musulmai shine Jafar bin Abi Talib, shine tsaya a madadin musulmai ya wakilce su. Asfar hadha al-hiwar an islamin Najashi wa ta'min al-muhajirin al-muslimina indahu. Saka wannan kwamitin da aka tura da wannan jayayyar da tattaunawa da ta faru ta muƙabala tsakanin wakilan Qurayshawa da Najashi, to shine abin da ya ƙara haskaka wato musulunci ga shi sarkin musulunci Najashi.
Kuma wannan ya ƙara zama dalili ƙarfa wanda ya sa ya ƙara riƙe musulmi hannu biyu, ya kula da su, ya ce ko rayuwar tana ƙarewa ba wanda zai cutar da su. Wa kanat ummul mu'minin Ummu Salama wa kanat dimna ha'ula'il muhajirina. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa Ummu Salama da mijinta suna cikin mi wanda suka yi hijira zuwa Habasha. Ma'a zawjiha Abi Salama falnada'a tuhaddisuna bima jara lahum yawma idhin. Mala ya ce mu kashe kunnenmu, mu bari ta ba mu labari me ya faru a wannan tafiyar da ta zo. Dama ita ce sahibul qissa adara biha, wanda an kai tafiya da shi abu ya faru, da wanda yana gida ya ji labari, wai kamata ya ba labari? To ita ce yanzu tare da ita ake duk abin da ya faru da ita ya faru. Ita ce za ta ba mu labarin menene ya kasance tare da su. Qalat radiyallahu anha, ta ce lamma nazalna arda Habasha, a lokacin da muka sauka a ƙasar Habasha, jawarna biha khaira jarin, mun samu wato maƙwabtaka mafi kyawu, shine ta Najashi. Amanna ala dinina, ya amintar da mu akan addininmu. Wa barnallaha la nu'uza, mun bauta ma Allah ba wanda yake cutar da mu. Wala nasma'u shay'an nakrahuhu, zaman da muka yi a Habasha ba mu jin wani abu da wato muke kyama. Falamma balaga zalika Quraish, a lokacin da wannan labarin isan ma Quraishawa cewa ga mutum cikin aminci da zaman lafiya muna ibada, fa'tamaru, sai suka yi mitin an yaf'athu ila Najashi fina rajulaini jaldaini. Bayan sun yi mitin sai suka zaɓi waɗansu mutane masu kaifin tunani, masu kaifin basira, jarumai, wanda wato 'yan ko a mutu, wanda ba su gudun komai. Sai suka zaɓe su suka ce to ku za ku je ku wakilce mu. Mataki na farko sun yi mi? Sun zaɓi dalakir masu ƙarfi, in magana ce ba a kayar da su, in rigima ce kuma to 'yan amutu ne. Mataki na biyu da suka ɗauka shine wa an yi hadulin Najashi hadaya mimma yustatrafu min mata'i Makka. Suka ce to abu na farko kuma wannan wakilan namu mu zo mu yi tunani wace irin kyauta ce muhimmiya mai tasiri wadda wannan yankin yake da buƙata, wannan sarakunan mu same ta domin a kai mu sarki Najashi ita. Mataki na biyu, wa kana min a'jabi ma ya'tihi, ya ce wa kana min a'jabi ma ya'tihi minha ilaihi al'adamu. Cikin abubuwan da mutanen Habasha suke so daga garin Makka shine wato waɗansu itatuwa da ake haɗawa ana yin miya da su. To suka tattara duk irin waɗannan abubuwan domin su je mai da shi. Fa jama'u laha adaman kathiran wa lam yatruku min bataratihi batariqan illa ahadu lahu hadiyatan. Mataki na uku suka ce to ba shi kaɗai za a je ma da kyauta ba, ya kamata mu san yawan 'yan majalisar shi, council nashi ko a san su nawa ne, kowa a zaɓi kyautar da ta dace da shi, shi ma a kai mai. Thumma ba'athu bi dhalika ma Abdullahi bin Abi Rabi'a bin Mughira al-Makhzumi. Wannan mutane suka tada shine wato Abdullahi bin Abi Rabi'a da kuma Amr bin al-As bin Wa'il as-Sahmi, manyan mutane a Makka, 'yan dangi sanannu kuma wanda suka kware a cikin magana. Wa amaruhuma amrahum wa qalu lahuma, suka ce to abin da muke so da ku shine talqini za a yi muku, za a gaya muku fomuloli wanda in kun je su za ku yi amfani da su. Farko, idfa'u ila kulli bitriqin hadiyatahu qabla An tukallimu an-najashi fihim. Idan kun isa garin aka karɓe ku aka ba ku masauki, kar ku fara magana da sarki Najashi sai kun bi kowane ɗan majalisa gida, kun girmama shi, kun gaida shi, kun isa mai da saƙon sarkin Makka, kun ba shi kyautar da kuka zo da ita. Kowa sai kun bi shi. Sun maƙaddimu lin Najashi hadayahu. To bayan kun yi wannan, kun riga kun gansu dama sun samu ku zo da shi kuma su shatar ta arziki, to sai ku zo a majalisar sarki, sai ku gaida shi, sai ku ba shi tashi kyauta. Thumma saluhu an yuslimahum ilaikum qabla an yukallimahu. Sannan kuma bayan kun ba shi kyauta, sai ku gaya masa cewa ga buƙatar da ta zo da mu, mu 'yan saƙo ne daga sarkin Makka da sauran dattawan Makka, ga abin da muke so, wannan 'yan uwan namu, mu 'yan uwanmu ne na jini, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, saka muna son a ba mu su mu koma da su, kuma Allah ya taimake ka, so muke a yi mana haka ba sai an yi magana da su ba. Kabla an yi kallimu. Dama ai shi mara gaskiya haka ko? Ina kissar Bilqis, kissar wa matar Imratul Aziz da Annabi Yusuf. Bayan ta nemi abin ta nema bai yiwu ba, ta zo da ita da shi sun sheko ya fito ta bi shi. Mitai wa alfa ya sayi da ha ladal bab. Me ya kamata yana wurin? Ta sha jinin jikinta. Amma sai ta ce mi? Ma jaza'u man arba halaka su'an illa aw azabun alim. Sai ta yi kawo mai tuhuma. Bayan ta tuhuma kuma sai ta faɗi hukuncin. Saboda ta riga malam masallaci. To shine suka yi nan su ma. Qalat, sai Ummu Salama ta ce, fa kharajna faqadimna ala Najashi, sai muka fito muka zo wajen Najashi. Wa nahnu indahu bi khairi darin, mun samu wuri mai kyau na alkhairi na zama. Wa inda khairi jarin, mun samu maƙwabtaka kyakkyawa, an girmama mu. Falam yabqa min batariqatihi batariqiyun illa dafa'a ilayhi hadiyatuhu qabla an yukallima an-Najashi. Amma fa kakkumanta tana tuna mana, kafin su zo nan majalisin sun riga sun ga kowane ɗan majalisa a gida, sun gaya mai wanda suke so su gaya mai, sun wanke mai kwalwa, kuma sun bashi cin hanci. Sun maƙala li kulli bidariqin minhum, suka ce ma kowane ɗan majalisar Najashi, innahu qad saba ila baladil malik minna gilmanun sufaha. Allah ya taimaki ɗan majalisar sarki. A garinmu Makka an samu waɗansu matasa wawaye sun kama wani sabon addini, sun bi addinin iyaye da kakanni. Fara na qaumihim, sun bi addinin mutanensu. Walam yadkhulu fi dinikum, kuma sun zo nan kuga ku Kiristoci sun ƙi yin addinin. Wato yadda suka kyamace mu haka za su kyamace ku. Duk abin da suka yi mana can shi suke shirin ya maku nan wurin. Ko daina ganin yanzu sun yi shiru shiru, bakonci ne. Wa ja'u bi dinin mubtadi'in, sun zo da wani sabon addini wanda ba a taɓa sanin shi ba. La na'rifuhu nahnu wala antum, da mu da ku ba wanda ya san wannan addinin. Kun ga dai mu ne can wajen kilbin Annabi Ibrahim ko kuma ga ku ne wajen Annabi Isa, to da mu da ku ba wanda ya san wannan addinin nasu. Wa qad ba'asna ila al-maliki fihim ashrafu qaumihim linuruddahum ilaihim. Suka ce to abin da ya faru shine mutanen Makka sun yi shawara, sun aiko mu matsayin muna cikin manya-manyan garin Makka domin mu zo a ba mu su mu koma da su gida. Fa'iza kallamna almalika fihim. Allah ya taimake ka dan majalisa, duk wanda suka je wannan jawabin suke yi mai. Abinda muke so idan muka je majalisar sarki muka yi mai bayanin abin da yake tafe da mu, fatushiru alaihi bi an yuslimahum ilaina wala yukallimuhum.
Ku ce Allah ya taimake ka, bayanin da suka yi gaskiya ne kuma daidai ne. Muna baka shawara, mutanen nan ko sauraren su kakkai, kawai ka ce su shirya kayansu a koma da su garinsu. Fa inna qaumahum a'la bihim aynan, domin kuwa ai mutanensu sun fi su sanin halinsu. Wa alam bima abu alaihi, kuma sun suka fi kowa sanin abin da suke kan shi na mara kyau. Faƙalu lahuma na'am. Duk wanda suka gaya ma cikin 'yan majalisa sai ce ƙwarai ko haka za a yi, ai ana yi za mu ce mai alfarma sarki su bar garin nan kawai mu hutan ba, don bala'i za su kawo mana. Thumma innahuma qarraba hadaya ila najashi. Duk bayan sun gama wannan homework din, sun gama zuwan gidan kowane dan majalisa, ana hita majalisa sai suka isa wajen sarki Najashi. Faƙabilaha minhuma, ina yake? Qarraba hadayahum ila Najashi, sai suka gabatar da wannan kyauta zuwa ga sarki Najashi. Faƙabilaha minhuma, sai karɓi wannan kyautar a wurinsu. Thumma kallamahu, sai suka yi Najashi magana. Faƙala lahu, suka ce da shi: ayyuhal maliku, Allah ta taimaki mai alfarma sarki, innahu qarsaba ila baladika minna gilmanun sufaha. Lalle akwai waɗansu yara daga Makka wawaye da suka bar addinin iyayensu suka shiga sabon addini, sun mun ji labarin nan garin suka zo. Fara na qaumihim, sun rabu da addinin mutanensu na iyaye da kakanni. Walam yadkhulu fi dinika, sun zo kuma Allah saka ma da littafi, kana da manzo, sun ƙi da manzonka, sun ƙi da littafinka. Wa ja'u bi dinin mubtada'in, sun zo da addini wanda aka ƙirƙiro, la na'rifuhu nahnu wala anta. Allah ya taimaki mai alfarma, wannan sabon addinin mu ba mu taɓa sanin shi ba. Mu ne alƙiblan duniya take wurin mu Kaba, kai kuma ga kanan da littafin Injila baka san wannan addinin ba. Wa qad ba'asna ilayka fihim ashrafu qaumihim, munan da ka gani ni wane ne dan gidan wane jikan wane, shi ma wannan wane dan gidan wane jikan wane, muna daga cikin manya-manyan gidaje a Makka, mu aka turo matsayin wakilai. Min aba'ihim wa amamihim wa asha'irihim, wannan da suka zo mu ‘yan uwansu ne ta hanyar iyayensu da ta hanyar kawunninsu da gwaggwanninsu da danginsu. Abin da muke so shine litarudduhum ilaihim, muna so ka ba mu su mu maida su zuwa ga danginsu. Fahum a'la bihim ainan, domin an wasu sun fi kowa saninsu. Wa alam bima abu alaihi, kuma sun fi kowa sanin mummunan abin da suke a kansa. Wa atabuhum fihi, kuma su suka san irin cin mutunci da cin zarafin da suka yi masu, shi yasa ma suka gudu suka bar garin. Allah ya taimake ka, muna neman alfarma a ba musu, sarkin Makka ya aiko mu. Qalat, sai Ummu Salama ta ce: walam yakun shay'un abghada ila Abdullah bin Abi Rabi'a wa Amr bin al-As min an yasma an-Najashi kalamahum. A lokacin su wa'annan wakilan na Qurayshawa su biyu, babu abun da ya fi masu baƙin ciki a duniya kamar a ce Najashi bai gamsu da abin da suka faɗa ba. Yin buƙatar su ba ta biya ba. Faƙalat batsariƙatuhu haulahu, sai 'yan majalisar su suka ce: sadaƙu ayyuhal maliku, shi Allah ya taimaki mai al'umma, wa'annan mutanen Makka ne, 'yan uwan wa'annan ne, su suka faɗi halin da suke ciki. To magana gaskiya sun yi mu saninsu, abin da suka faɗa shi ne faƙaumuhum a'la bihim aynan wa alam bima abu alaihi fa aslimuhum ilaihima, sun fi mu sanin su. Allah ya taimake ka, Mutanen nan ka raba su da garin nan, tunda yan sun zo ka ba su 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 koma da su. Su yanzu na ganin mi kamar haƙata cimma ruwa, sun je sun yi homework, yanzu kuma an zo gaban mai alfarma, abin da suke so ya samu. Saka falyuriddahum ila baladihim, a mai da su zuwa garinsu, wa qaumihim, da mutanensu. Qalat, sai musulma ta ce, faghadiban Najashi. Najashi yana gama jilla maganar wannan wakilan, 'yan majalisa suna gama goyon baya, kawai sai aka ci fuskarsa ta canza, ransa ya ɓaci. Sun maƙala, sai sun maƙala fagadiban Najashi, sun maƙala la haimullah, sai ce ina na rantse da Allah wannan ba zai taɓa yiwa ba. A ce haka kawai a zo a shirya man magana ba bincike ba komai, ɗauki mutane in ba da su, ba zai yi ba. Duk zagayen Makka ba su ga inda za su zo ba sai Habasha, a ce kuma ni yanzu in zo in cuce su in yaudari, sai ce wannan ba zai taɓa yiwa ba. Hatta ada'uhum fa as'aluhum ma za ya qulu hadhani fi amrihim. Ya ce amma ba ciwa ne kun ban bayar da su ba, yadda na ba ku dama kuka yi magana, su ma zan sa a kira su, su zo in tambaye su, ku maimaita abin da kuka faɗa, su kuma su yi mi, su yi nasu jawabi. To sai a yi mi alƙaulul fas, sai a ga wa yake da gaskiya a ba shi gaskiya shi. Fa in kanu kama ya ƙula ni, in ta tabbata a gabana da gaban 'yan majalisa cewa abubuwan da ku ɗin nan ku biyu kuka faɗa wakilan muta Ƙuraishawa, to shikenan aslamtuhum ilaihima, shikenan sai in ce su tattara kayan su bi ku su koma garin Makka. Warartuhum ila qaumihim, in mai da su zuwa mutanensu. Wa in kanu ala ghairi zalika, in kuma ta tabbata abin da ke faɗa ba gaskiya ne ba, su ne akan gaskiya, mana'atuhum minhuma, sai in hana su, su ci ku dai ku koma garin Makka, su kan sun samu garin zama. Wa ahsantu jiwarihim ma jawaruni, in ci gaba da kyautata zamantakewa da su matuƙar suna a cikin ƙasar Habasha. Wannan shine abin da ya faru tsakanin me saƙon da 'yan majalisa suka je suka isar na wakilan mutanen Makka. To daidai wannan gabar yanzu Najashi ya tura ya ce a je a kira musulmin da suka yi hijira su zo, ga baƙi sun zo daga garin Makka, kuma ga saƙon da suka zo da shi, su zo su kare kansu. To a lokacin ne bayan su wannan musulmai sun tattauna, sai suka zaɓi Jafar bin Abi Talib ya kasance shi ne wato wanda zai magana a madadinsu. Idan Allah ya ka zo sati mai zuwa, to za mu ji yadda tattaunawa ta gudana tsakanin Jafar bin Abi Talib wakilin musulmai da kuma wa'yancin da suke so a musguna musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.